Babban dalilin da ya sa sojojin Nijar da suka kifar da gwamnatin Muhammad Bazoum suka nemi agaji daga ƙasar Rasha da kuma sauran wasu ƙasashen Burkina Faso da Mali da kuma wato Gini. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yan uwa, barkamu da warhaka, sannan mu da sake saduwa da ku a cikin wani sabon bidiyon a wannan tasha ta mai albarka. Idan yanzu kuma fara zuwa tasha, ku daure ku danna alamar subscribe, ku danna ma bidiyon alamar like, za ku iya zuwa ƙasa ku tafka muhawara, ku faɗi ra'ayinku akai, ma'ana ta hanyar yi mana comment ku faɗa mana ra'ayinku akai. Yanzu haka dai hankula sun karkata ne a ƙasar Nijar duba da ƙarewar wa'adin da ECOWAS ta bayar, kuma ake ganin cewa tun a daren jiya dai sojojin na Nijar suka fara wato atisayi a faɗin ƙasar tasu. Wannan dai na nuni da cewa ne tamkar wato su ma su nuna ma duniya cewa sun shirya. Sojojin da na Nijar suna samun yabo ne daga wato 'yan ƙasar su yanzu haka, musamman ma masu fitowa zanga-zangar wato nuna goyon baya ga soji. Yanzu haka dai masu zanga-zanga sun ƙaru ne wato daga kashi wato a cikin 100 sun zama wato kashi 70 wato masu zanga-zanga ko kuma masu nuna ma sojojin Nijar goyon baya. Hakan dai na ƙaruwa ne a daidai lokacin da ƙasashe ke janye alaƙa da ita Nijar ɗin, da kuma yadda ECOWAS ke matsa lamba akan cewa sojojin dole sai sun sauka daga kan kujerarsu kuma sun dawo da Muhammad Bazoum. Yanzu haka har yanzu Muhammad Bazoum ɗin na ci gaba wato da kasancewa ƙarƙashin kulawar sojojin, bayan kuma sun kafa gwamnoninsu guda takwas. Yanzu haka sun kafa wato babban hafsan sojin ƙasar mai kula da wato shiyya ta ɗaya a faɗin ƙasar ta Nijar. Babban dai abin da ke faruwa yanzu haka shine wato yadda ake shiga wato ruɗani da kuma fargabar cewa komai ka iya faruwa kuma ECOWAS ɗin ka iya ɗaukan mataki. Wannan shine babban dalilin da yasa sojojin Nijar ɗin suka nemi agaji daga ƙasar Rasha domin dai ta taimake su game da wannan hali da suke ciki. Domin kuwa sojojin sun ce su dai ba gudu ba ja da baya, suna nan tsaye akan ƙasar su. Tun a jiya dai aka umarci dukkan al'ummar Nijar, ma'ana masu kishin ƙasa, da su ci gaba da saka ƙasar a cikin addu'a. Ko satin da ya gabata dai an gudanar da addu'o'i na musamman domin ƙara ma sojojin na Nijar ƙwarin gwiwa da kuma ba su goyon baya. Hakan da yake nuni da cewa yanzu haka masu goyon bayan sojojin Nijar sun fi masu goyon Muhammadu Bazoum yawa a ƙasar ta Nijar. Wannan kuma ke nuni da cewa tabbas in dai har ana son kawo ƙarshen wannan al'amari, sai dai abu ta hanyar sulhu, ta hanyar lalama, domin dai lalubo bakin zaren, ba kamar yadda ƙungiyar ta ECOWAS ke ƙoƙarin wato yin amfani da ƙarfin soji ba. Yanzu haka dai wannan ita ce ranar ƙarshe da aka saka domin gudanar da wato wa'adin da ta bayar game da wannan ƙasa ta Nijar. Babban kuma dalilin da ya sa wato ECOWAS ɗin ke matsa ma Nijar, sakamakon tana da rajista a ƙungiyar ko kuma ta sa hannu akan bayanai na cewa babu juyin mulki, babu ƙwacen mulki. Ana ganin wannan shine babban dalili. Sai dai kuma masana na kallon cewa ECOWAS ɗin na ƙoƙarin kawai haɗa fitina ne a yankunan Afirka ko kuma a wannan ƙasa, ko kuma tana yin wannan abin ne domin dai burge Turawan yamma. Ku tafka muhawara ku faɗa mana ra'ayinku. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, sai mun sake haɗuwa da ku.